أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ورحمة الله وبركاته.
Yau muna yin ranar Alhamis 21 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2026 a kalanda ta miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, ɗaki daga cikin ɗakunan Allah Maɗaukakin sarki, gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ne mafificin guri a ban ƙasa, shi ne masallaci. Wannan masallaci na Abubakar Siddiq wanda yake unguwar Gini kusa da ofishin 'yan sanda na Kwalli. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa wannan yanki albarka tare da wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillah, abu ne sananne a gurinmu cewa a mako da ya gabata akwai ɗaya daga cikin limamin wannan masallaci mai albarka, sannan ɗaya daga cikin jigajigai ko jigo daga cikin jigajigai wanda suke tafiyar da mu'assasa, wato foundation ɗin da wannan masallaci yake ƙarƙashinta, shine mu'assasa ta Abdullahi bin Abbas. Idan ban yi kuskure ba, shine sakatare ko na kwamitin da'awa ko kuma sakatare na kwamitin amintattu. To ko dai ya ne dai sakatare ne dai na sani, ko na wannan ko na wannan ko na gaba ɗayan guda biyu. To Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, ya fuzge, ya ƙara aure. Bayan da akwai ɗaya ko yanzu ya yi ta biyu. Ban taɓa jin inda aka yi haka ba in ban da ahalis sunna. A ce malaminka yana da guda ɗaya, kai ka tsallake shi kai biyu. To amma zalika fadlillahi yutihi man yasha. Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka. Tun wancan lokacin mun nemi lokacin ɗan uwa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aib, wanda aka fi sani da Sheikh Lawan Triumph, babban limamin masallacin Juma'a na Triumph. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tsare mana shi. Bayi da buƙatar in ce zan yi bayani akan wane ne malam. Wataƙila ma kuma idan aka ji bayanin daga bakina ne cewa za a yi son kai ne. Gara in bari ku idan munasaba ta kama na san za ku yi. Babu shakka malam ya karrama mu. Mun nemi damarsa kuma ya amsa. A makon da ya gabata aka so a yi wannan zama ranar Lahadi, sai ya zamana wani uzurin Da yake mafi mahimmanci, uzuri na larura wanda ba yadda za a yi ta sa aka ɗaga zaman. To amma saboda wannan amsawa da ya da wannan karamcin, sai ya ce a ba da wata rana. Ya ba da ranaku guda biyu, ko Litinin ya haƙura da karatunsa da yake yi ya zo ya yi lakcar, ko kuma yau ranar Alhamis wanda hutu ne gare shi. To sai muka ga cewa wancan karatu na ranar Litinin karatu ne mai mahimmanci, kuma ana ƙurarren lokaci yanzu, kwanan nan zaka ji an tafi hutun babbar sallah. Bai kamata mu katse karatun ba, saboda karatu ne na aƙida, karatu ne na tauhidi. Yanzu kuma a nan malam ya buɗe wuta, domin shi dama in ya kama abu sai yadda Allah ya yi. Mutum da ya karatun tauhidi, shi ya sa muka ga ba za mu katse wannan karatun ba, sai muka nemi wannan ranar kuma ya amsa. Wani abu da zai ba ku mamaki, yau kwanaki 3 kenan za mu iya cewa ba ma a jihar Kano, mun yi tafiya, kuma ba mu gama abin da muke ba, kamata ya yi sai gobe ko jibi za mu dawo. Amma Allah ya sani mun dawo ne saboda wannan lacca. Wajen ƙarfe 3 muka sauka saboda dai a samu a wannan. Kaga ƙarfe 3 aka sauka a gidansa yana can Bacirawa, amma duk da haka ɗan hutun da aka yi takaitacce ne, kuma ya kaɗo mota ya taho domin ya zo ya ba da lakta. To Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara buɗe ƙirjinsa, Allah ya ba shi kariya a wannan da'awa da aka sa gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana ga malam, illa kawai mana bisharar matashiyar da malam zai tattauna a kai, cewa na ƙara aure, menene ƙalubalen da yake gabana idan ina auren mace sama da ɗaya? Wannan shi ne matashiya. Wato ya za ka yi tsakanin zakuna guda biyu, ko ga zaki ga zakanya ga damusa, kai kuma kana tsakiya, ta ya za ka fita? Allah maɗaukakin sarki a ya ƙarfafi malamin kuma ya fahimtar da mu.
Amin. Barakallahu. Wasu mazan ƙara a cikin akwai ya sani ne irin إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da abin da ya kamata a yi a matsayin shimfiɗa da gabatarwa, ɗan uwa Malam Yahaya Shehu mai mota ya gabatar. Kuma kamar yadda aka ji, munasabar tattaunawar tamu shine Ƙarin aure da ɗaya daga cikin mu yayi, wato Malam Shamsu, ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci na Abubakar As-Siddiq wanda yake Kwalli cikin birnin Kano. Kuma kamar yadda aka ji, matashiyar wa'azinmu ko nasiharmu shine yaya za ka yi da mata ko mace sama da ɗaya. Cewa yaya za ka yi da mace sama da ɗaya ba ana nufin ba za ka iya gudanar da ita ba, amma yaya gudanarwar za ta kasance bisa ga mahanga ta littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma kyakkyawar al'adar da bata ci karo da addini ba. Domin mafi yawancin al'amura na auratayya al'ada ce take hukunta su. To amma ita kuma al'ada an mata da baibayi da kada ta saba wa shari'a. Duk al'adar da ta saba wa shari'a to ana barinta a ɗauki shari'a. Amma idan al'ada bata saba wa shari'a ba, to al'ada ita ce raba gaddama cikin mafi yawancin al'amuran da shari'a bata ce ga yadda za a yi su ba, musamman na zamantakewa. To da farko, kamar yadda muka sani, shi aure abu ne wanda addinin musulunci ya yi umarni da a yi shi, na ɗaya da na biyu da na uku har izuwa na huɗu. Kuma saboda kwaɗayin ma san a yi shi, shari'a sai ta fara da babban lamba kafin ƙaramar lamba. A duk wani waje da ka san ana lissafi, ana farawa ne da ɗaya, sai a tafi biyu, uku, huɗu zuwa sama. Amma a aure, saboda san da Allah yake na mu aure da yawa, tare da kafin a yi ɗaya biyu sai an yi ɗaya, amma sai Allah ya faro da babban lamba, sannan ya dire da ƙaramar lamba, shi ma a matsayin uzuri da laruri. To gabanin in kai ga haka, wannan yana nuna mana cewa dai shari'ar musulunci ta kwaɗaitar da a yi aure bisa ga dukkanin ƙa'idoji da sharuɗa wanda shari'ar musulunci ta shimfiɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fankihu ma qaba lakum minan nisa, sai ya ce masna wa thulatha sannan wa ruba. Ba auri matan da suka yi uku biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. To larura ce take sa a dawo ɗaya a maganar aure. Fa in khiftum alla ta'dilu, sai ya ce fawahida. Wanda wannan larurar ita ce amsar lakcar tamu, da ita ce ake iya zama da mace biyu ko uku ko huɗu, kai wani lokaci har da ƙarin saɗaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin hadisai masu tarin yawa ya umarce mu da mu yawaita aure, kuma ya faɗi hikimomi. Ya ce tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukafiru bikum al'umama yawm alqiyamah. Fa auri mace da take haihuwa kuma take ƙaunarku, zan yi alfahari da yawan ƴaƴanku a ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ne, duk wanda ya kyamaci sunnata kuma babu ni babu shi. Suna yin alkunya don su nuna falala, kuma don su mai da al'amarin zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta fuskar yaba masa da kuma kwaɗaitar da aikoyi da shi. Sukan ce khairu hadhihi al-umma aktharuha nisaa. Mafi alherin cikin al'ummar musulmi shine wanda yafi yawan mata. Ma'ana mai mace huɗu yafi mai mace uku, mai mace uku yafi mai mace biyu, mai mace biyu yafi mai mace ɗaya, mai mace ɗaya yafi gwauro. To ta wace fuskar fifiko? Aure dai ibada ne. To ita kwa ibada biyu ai tafi ɗaya, uku kuma tafi mai biyu, huɗu kuma tafi uku.
Akwai ayyuka na ibada masu tarin yawa a cikin auratayya, kama daga ciyar da iyalin, tufatar da su, sama musu muhalli, kula da addininsu wanda shine uwa uba. Idan an samu ƴaƴa, kula da cinsu da shansu da tarbiyyarsu. To wannan kan ba ƙaramar gagarumar ibada ba ce. A ce gashi kana kula da ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar cinsa, shansa, tufatarwarsa, mahallin zamansa, kiwon lafiyarsa, iliminsa, wannan ba ƙaramar ibada ba ce. Domin ibadar da wani zai more ka ta fi ibadar da za ka mori kanka da kanka. Da ka kwana kana sallah, wanda kai sadaka, in dai ba za ka iya haɗa biyun ba. Da ka yi azumi, ka samu ladan azumi, amma ga wani yana jin yunwa, abin da za ka yi buɗe baki ko sahur yake buƙata, to gwanda ka bashi kai ka zauna ba kai azumin ba, wannan abin da ya ci ya fi maka ladan azumi. Shine malamai suka sanya ka'ida: al-ibada al-muqdiya afdalu min al-ibada al-lazima. Duk ibadar da wani zai amfana tafi ibadar da kai ne kadai zaka amfana. Shi yasa malamai suka ce ka karantar da ilimi yafi ka kwana kana sallah. In dai ba za ka iya haɗa biyun ba, dole ɗaya za ka yi, to gwanda ka kwanta kai baccin ka ka karantar da mutane ilimi. Domin ka karantar da mutane ilimi, wani sai ya sallar da kai ba za ka iya irinta ba, kuma kai ka koya masa, kuma za ka samu lada. To bisa ga irin wannan ƙa'ida da wannan lissafi, za ka fahimci cewa ashe kenan mai kulawa da mace biyu ya fi mai kula da mace. Domin a gidanka a ce mata biyu suna cin abinci, kana tufatar da su, kana ba su wajen kwanciya, kana kula da lafiyarsu, kana kula da addininsu, ai yafi mai mace ɗaya. Duk da wani lokaci akan ce wai macen ai akwai giwa, one in four ce. To amma dai ko da hakan ne, to in kwa da za a samu ƙarin giwaye biyu fa, ko giwayen su birin ƙasa su zama uku, ko su birin ƙasa su zama huɗu, ai kaga duk zai fi. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, akwai ibada babba a cikin aure, da haka kar mu sakaci a ban mu a baya. Shi yasa ya zo a asar, ɗaya daga cikin sahabbai yana cewa, domin akwai da yawa daga cikin malaman musulunci yau matarsu ta mutu gobe suka ɗaura aure, wanda mu a yau inda za ka yi wannan a ƙasar Hausa, da za ka yi wannan a ƙasar Hausa musamman a wajen masu ƙarancin ilimi da wayewa, da ka shiga bakin duniya sai a ce Allah Allah ma yake ta mutu. To amma su kuma sahabban da manyan malamai da suka yi haka, da aka tambaye su suka ce muna tsoron kar mu je wa Allah gwagware. Ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne a ce mu tashi a filin alkiyama Allah ya tashe mu a cikin sahun gwagware. Da haka shi yasa ba sa yadda matarsu ta mutu yau kuma su sake 24 hours ba su yi aure ba, saboda sun san ladan da ke cikin haka da kuma falalar da suke samu, suke sa ran su samu a gobe alkiyama a gaban zatin Ubangiji mai girma da buwaya. Yana daga cikin cikan ni'ima a duniya Allah ya baka mace ta gari. Ma'ana duk wata ni'ima da za a yi maka a duniya a matsayinka na namiji ko a matsayinki na mace, in aure bai shiga ciki ba to har yanzu tawayayye ne kai. Mu ɗauka yau kai kafi kowa kuɗi a duniya amma gwauro ne, wallahi tawayayye ne kai. Talakan da yake da abin da zai ci ya sha da matarsa ta gari ya fi ka more duniya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki duk inda zai faɗi ni'ima ko ta duniya ko ta lahira sai ya sirka da magana aure. Ba sai mun tsawaita bayani ba, amma na ba ku assignment, duk inda za a faɗi wata ni'imar aljanna a Qur'ani To za ku ga sai an sanya magana aure a cikinta. Ma'ana kawai ka ci ka sha ba shine morewa ba, ka sa abin da kake so na tufafi ba shine morewa ba, ka tara kuɗi fan taɓa sama ba shine cikar morewa ba. Cikar morewa a baka iya buƙata, a haɗa maka da mace ta gari. Shi yasa Allah yake wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Sai ya ce afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah shi ya ba ku mata daga jinsin ku na mutane. Kaga ni'imar farko kenan. Bayan matan ya ƙara ni'ima ta 'ya'ya, bayan 'ya'yan ya ƙara ni'ima ta jikoki, sai ce yanzu da ni'imar Allah kuke kafircewa kuma kuke yadda da ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Nisa'i ya ce ad-dunya kulluha mata, sai ce wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duk duniya jin daɗi ne, amma fiyayyen jin daɗin duniya mace ta gari. Kaga kenan aure. To haka nan manzo Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa. Cikin abin da aka sanya min na fi so a rayuwar duniyar ku, turare da kuma mata na aure. To wannan dan mu kwadaitar mu zaburar akan samari su yi aure. Allah ya sanya albarka cikin aure, ya sanya natsuwa a cikin aure. Da manzo Allah ya ce ma man tazawwaja faqad istakmala nisfa dinihi, duk wanda ya aure ya ci rabin addinin sa. Ma'ana duk hidimar da ka sani a addini, aure shine kaso 50 cikin 100. Da ka yi shi to ka ci rabin tafiya. Sai manzo Allah ya ce falyattaqillaha fi shatril baqi. Yanzu abin da ya rage sai ka ji tsoron Allah cikin sauran cikon rabin. To da ka dai ya ƴan uwa masu albarka, kada mu yi wasa, kada mu yi sakaci, dan wannan falala ce mai tarin yawa. Da a ce iya kaɗai akan maganar aure za mu tattauna, to da mun faɗaɗa bayani sama da haka. Da mun ji amfanin aure ta fuskar tattalin arziki, amfanin aure ta fuskar lafiya, amfanin aure ta fuskar security, ta fuskar tattalin arziki. Ka je ka tambayi saurayin da bayi da aure yake siyan abinci a waje ya ci, kuɗin da yake kashewa a wuni, ka samu mai iyali ka ji wannan kuɗin yaya suke. Ko kai in kana da auren yau ka gwada ka ci abinci a waje da kuɗinka, ka ga wahalar da za ka sha, ka gwada da kuɗin cefanen da za ka bayar a gida, ka ga ɗan kaɗan da albarkar da zai maka. Da ka mara aure ya fi shan wahala ta fuskar kashe kuɗi ga kuma ƙarancin biyan buƙata akan mai aure. Shi yasa wayan rashin wayo ne ka ce kai ka ƙi aure saboda ɗawainiya. In ba ka yi auren ba ɗawainiyar ta fi yawa, sani ne ba ka yi ba. To hakan nan ta fuskar lafiya, akwai shekarun da idan mutum ya kai bai da aure, aka ce a rinƙa nesa nesa da shi, don zai iya kai duka ko ya ci namiji ko mace duka. Da haka akwai shekarun da idan ka ga mutum ya maka wani shirme, to ya kai shekarun aure ne bai aure ba, da haka kwakwalwar za ta rinƙa fusga. To haka nan ta fuskar security, barin 'yan mata a gari ba aure, barin samari a gari ba aure yana cin karo da security. Matsala ce ba kaɗan ba. Shi yasa za ku ga a tarihi iyayenmu da kakanninmu a da ba sa wasa da wannan harka. Da saurayi ya isa aure ake masa, da budurwa ta isa aure ake mata, ba a ɓata lokaci. To sannan kuma ta fuskar yaɗa albarka da sauransu, wanda wannan sanannen abu ne. Ubangiji ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. Fa aurar da rikakkun samari da ƴan mata daga cikin wanda suka riƙa suka kai aure, ku aurar da su, kar ku ɓata lokaci. Wasalihin min ibadikum, da nagartattun bayinku, Ko da ba ɗa ba ne, bawa ne, matuƙar ya isa aure, kar a ɓata lokaci, a yi masa aure, in ji Allah. Sai ce in yakunu fuqara, in ma talakawa ne, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai ba su wadata daga falalarsa. Abin nufi, ana ba sai an yi kuɗi ake aure ba. Duk mai tunanin sai ya yi kuɗi zai yi aure bai san rayuwa ba kwata-kwata. Amma ana yin aure ne da abin yi. Duk mai sana'a ya aure, ko da bai da kuɗi. Ina fata an gane. Zalla yana aurar da mutane masu sana'a. Baya cewa sai kana da kuɗi kaza, sai ka mallaki kaza, sai kana da gidan kanka, sai kaza, sai kaza. Wannan baya daga cikin sharaɗin ka yi aure ko a aura maka. To da haka Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa ku cika wa Allah alƙawarinsa, zai cika muku naku. Me alƙawarin Allah? Ku aurar da ƴaƴanku da suka isa aure, shi kuma yayi alƙawarin zai yalwata arziki. To amma duk da haka ba gaskiya ba ne cewa wai wani mutum ya zo talauci yana damunsa, Annabi ya ce je kai aure, ya dawo ya ce talaucin ya ƙaru, Annabi ya ce ƙara aure, talaucin ya ƙaru, ƙara aure. Wannan ba gaskiya ba ne. Amma dai wannan ayar dahir ce cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Nuri, Allah ya ce aure yana zamowa sanadin arziki. Saboda idan kai kaɗai ne babu nauyin kowa a kanka, baka fiye damuwa ka fita ka nema ba. Da yawan magidanta sukan fita sana'a ne ba don kansu ba, don wa? Don iyalinsu. To wannan allurar da auren ya maka na ka fita kai sana'a, to shi kuma sana'ar ita ce sanadiyar zuwan arzikin. Domin duk mai nema yana tare da samu. To wannan kenan. Yana daga cikin amfanin aure, akwai abin da ba za ka taɓa kaiwa gare shi ba cikin matakai na ibada sai kana da aure. Yanzu a ƙasar mu idan aka ce kai zakiri ne, me ake nufi? Duk da na yi wani definition na zakiru, wannan tajruba ce ta tabbatar min da haka. Tajruba ce. Mu kalli Allah, mu kalli tsakaninmu, mu kalli waɗanda suke kewaye da mu, ake ce da su zakiru. Duk wanda ka ji a ƙasar Hausa an ce da shi zakiru, yana da taɓin hankali. Yana taɓin hankali. Haka ne? To amma Alƙur'ani ya faɗi zakiru, kuma zakirin Ƙur'ani mai aure ne. Sharaɗin zakirantaka a Ƙur'ani shine mai aure. Shi yasa ma da aka ce zakiru namiji sai aka ce da zakira mace. Ma'ana aure ne zakirantaka. A cikin innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har zuwa wadh-dhakirina Allah kaseeran wadh-dhakirati. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya tashi da daddare sai ya tashi matarsa. Ashe kenan me ake nufi? Mai aure. Ba ka tashi abokin kwananka na zaure ba fa. A in sun kai su 100 ka tashe su, ruwa ta sha a banza, wai talaka ya girma sarki. Amma matarka ɗaya in ka taɓa ta ka ce wance tashi tashi, bata tashi ba, Annabi ya ce sai ka ɗan shafa mata ruwa na soyayya a fuska sai ta tashi. Sai kuka yi alwala, kuka yi sallah raka'a biyu rakkin rak. Kutiba min adh-dhakirin Allah kathira wal-dhakirati. Annabi ya ce take za a rubuta ku, kai a rubuta ka cikin zakirai, ita a rubuta ta cikin zakirai mata. Ba shi wannan darajar dole sai da me? Sai da aure. Gwauro baya kai ta. Shi kan ko kwana zai yana sallah, ya gama sallarsa amma bai kai zakir ba da yaren musulunci da yaren Qur'ani, ba da yaren gari ba. To sai mu dawo kan topic ɗinmu. Mu ɗauka yanzu duk wannan shimfiɗar da muka yi ta sa ka yi aure, har ma ka ji bari ka ƙara, ƙila ma ka fara da irin umarnin da Allah ya yi, da biyu ka fara, ko da uku ka fara, kai ko ma da huɗun ka fara. Kai ka wuce matakin larura na a ce da ɗaya ka fara. Mu ɗauka haka.
In ma ba hakan ba, to kayi ta ɗaya, daga baya sai kai ta biyu. Akwai wani yayana da ya taɓa gaya min wata magana, magana ta kama hankali na ƙwarai da gaske. Tun wajen 96 97 ya yi auren fari, ba a yi sati guda ba sai muka zo muka zauna, sai ake hira aure, sai ya sa baki. Sai na ce masa, habawa ne, auren naka har kwana nawa ne da zaka sa baki? Sai dariya ya kalle ni, sai ce, ba za ka gane ba, ai idan mutum ya ce yana son ya ƙara aure, ba wai ta farkon ta ishe shi ba ne, bal ma jin daɗin ta farkon ne yasa za a yi ne ƙara ta biyu. Bahaushe ya ce daji daɗi shine gari, ba na saba ba. Sai bani wani misali na hankali, saboda sau da dama iyayenmu mata suna kuskure fahimta a nan. Abin da mata suke ɗauka, idan za ka ƙara aure sai ta gidan ta ɗauka wai ka gaji da ita ne, ko yanzu ka daina son ta ne. Ba haka ba ne. Sai ce mun misali, nama ne aka zo aka aje maka shi a gabanka, sai ka ɗau tsoka ɗaya ka sa a baki. Daɗinta kake ji ko baka jin daɗinta? Amma duk da haka me kake yunƙuri? Ka ƙaro. To me yasa kake yunƙurin ƙarowar? Daɗin ta farkon. Sai na ce, eh, wannan magana taka haka take. Da haka iyayen gida, ku kwantar da hankalinku. Ba dan ma kun gogar da shi ba, ya san daɗin auren, da ba zai yunƙura ya ƙaro ba. Da kunama ce ta cije shi, zai sake sa hannu a ramin? Haka zai sauna, guduwa zai yi. To kai kuma ɗan uwa mai albarka, lokacin da ka ƙara aure, to ga yadda za ka yi ka tafi da gidanka, ga yadda za ka yi ka tafi da matanka a zauna lafiya. Shine Allah da ya ce mu auri mata biyu ko mu auri mata uku ko mu auri mata huɗu, duk bisa ga wannan sharaɗin ya ɗora mu. Sai ya ce to in ba wannan sharaɗin ba zai cika ba, to a dawo ga me ƙwaya ɗaya. Wani sharaɗi ne? Shine adalci. Adalci Ƙur'ani ya yi ta magana a kansa, kuma adalci yana shiga komai da ka sani a duniya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira zuwa ga adalci bakan daman kira, ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umarni da adalci. Wannan bakandamiyar aya ce, saboda kasantuwarta bakandamiya, Umar ibn Abdul Aziz shine wanda ya sunnanta karanta ta a huɗuba duk Juma'a lokacin da al'amura suka rikice na siyasa a zamanin sahabbai, rigima tsakanin jama'ar Sayyidina Ali, jama'ar Sayyidina Muawiya, jama'ar Nana Aisha da Sayyidina Ali. To wannan yasa Umar ibn Abdul Aziz duk lokacin da ya zo huɗuba sai ya karanta wannan ayar dan ya dawo da mutane cikin hayyacinsu. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba har zuwa ƙarshe. Malamai suka ce adalci yana shiga abubuwa da yawa. Mu'amalar mutum da mutum akwai adalci. Za ta dayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wala yaktub bainakum katibun bil adli. Mu'amala ta ƙara da hukunci, adalci yana shiga. Wa idza hakamtum fa'dilu, cikin magana, wa idza qultum fa'dilu. Kai hatta tsakaninka da maƙiyi, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To haka nan cikin sha'anin auratayya, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Allah ce sai fa in kuna jin tsoron ba za ku iya adalci tsakanin mata biyu ƴaƴa ba, ko uku ko huɗu, to a nan ne fawahida, sai ku takaici da mace ɗaya. Ita mace ɗaya duk abin da ka samu ka bata shi kenan, shi babu korafi. Amma idan kana da mace sama da ɗaya, to in ka samo kuma sai ka tsaya ka kasa, sai ka tsaya ka yi adalci cikin dukkanin fuskokin da shari'ar musulunci ta ce a yi musu adalci ɗin. To da haka adalci yana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar aure. Malamai sukan ce duk inda ka ji an zauna lafiya shiru, to ana adalci. Da adalci Allah ya tsayar da sama ta tsaya. Shi yasa ya haramta wa kansa zalunci, domin kishiyar adalcin shine mai zalunci. Qur'ani cike yake da korewa Allah zalunci.
Malamai suka ce tare da cewa Allah ba zai yi zalunci ba, a hankalce ma sifanta Allah da zalunci ba za ta yiwu ba, ballantana a shari'ance. Domin menene adalci? Shine ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa. To shin shi bawa yana da wani haƙƙi ne ma a wajen Allah? Bawa bai da haƙƙi a wajen Allah, sai dai haƙƙin falala, ma'ana ai maka alfarma. To amma Allah dan ya koya wa bayi sai ce shi da kansa baya zalunci, ma'ana shi da mustahili ne yayi zaluncin, shi da ba zai yi ma yayi abu a ce yayi zalunci ba. Domin da Allah ya ga dama yanzu, in yau gaba ɗaya Allah ya rufe duniya ya shafa duk abin da ke cikinta, ba wanda isa ya zarge shi da zalunci, kayansa ne. Mulkin da Allah yake da shi akan halittarsa ya fi mulkin da muke ji da shi na kuɗin aljihunmu. Yanzu kai ne kana tafiya kawai sai ka fito da kuɗin aljihunka, sai kai sai ɗinya, sai ka sai awara, sai ka zo da canjin sai ka zuba a kwata. Su wanda ka zuba a kwata za su ce ka zalunce su? Saboda me? Naka ne. Ba wanda isa ya zo ce kai wannan azzalimi ne ya zubar da kuɗi. A'a, naka ne. Bahaushe ya ce kai da kaya mallaka wuya ce. To mulkin da Allah yake da shi da isa akan bayi ya fi mulkin da bayi suke da shi akan abubuwan da Allah ya ara musu na mallaka. Kamar kai ne yanzu ka kama akuyar ka ka yanka, wani zai ce ka zalunce ta? In ya faɗi wannan yayi gwari, saboda ita kalmar bata dace da wajen kwata-kwata. To amma Allah ya ɗauki kalmar adalci ya lizumta wa kansa, ya ɗauki kalmar zalunci ya kore wa kansa, tare da dama korarriya ce, amma dan ya koya mana. Idan shi da ya halicce mu bai zalunce mu ba, ba zai yi ma a ce ya zalunce mu ba. To ina ga mu da ba halittar junanmu muka yi ba, min babi aula. Ko iyaye da suka haifi ƴaƴa ba fa halittarsu suka yi ba, da ka dole su yi musu adalci. Shi yasa yana daga cikin adalci akwai adalci tsakanin ƴaƴa. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. Ashe kenan ko uba da ya haifi ɗa dole ya masa adalci. To da haka Allah subhanahu wataala ayoyi masu tarin yawa ya kore wa kansa zalunci. A hadisi kudusi ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Na haramta wa kaina zalunci kuma na sa zalunci a tsakaninku ya zama haramun, kar ku yi zalunci. Adalci shine aje komai a mahallinsa, zalunci kuma shine akasin haka. Haka Larabawa suke cewa al'adlu wada'u shay'i fi mahallihi wa zulmu wada'u shay'i fi ghairi mahallihi. Duk abin da ka ɗauka ka aje shi a inda yake to kayi adalci. Duk abin da ka ɗauka ka sauya masa waje ba inda yake ba to kayi zalunci. Wannan shine gundarin ma'anar zalunci da adalci a yaren Larabci. To sai mu dawo akan maganar aure. Ubangiji ya ce a yi adalci. In ba za ka iya adalci ba kakka ƙara aure. Da haka duk magidancin da yake so ya ƙara aure, screening ɗin farko da ake masa a musulunci, ka shirya adalci, za ka iya? An gane ko? Adalci shi yake ba wa miji kwarjini, shi yake ba shugaba kwarjini, shi yake ba uba kwarjini, shi yake ba duk wani babba kwarjini, ba zara ido ba. Zara idonka baya sa na ƙasa da kai ya ji tsoronka, amma an kai masa adalci to ka gama da shi, je ka kwanta kai bacci. Shine abin da ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin kafirai ya gaya wa Sayyidina Umar lokacin da ya zo ganinsa. Lokacin da Sayyidina Umar yake mulki na halifanci, duk duniya ta cika da labarin adalcinsa da kwatantawarsa. To shine sai wani ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin ƙasashe na duniya wanda shi ba musulmi ba ne, sai ce zai zo ya ga waiwaye wannan Umar ɗin me yake yi. To shine da ya taho tinkis tinkis ya zo Madina, sai aka yi sa'a ya zo tsakar rana lokacin baccin rana. To lokacin Sayyidina Umar ya je ya kwanta, lokacin baccinsa yayi. Yana bayan gari haka, kamar ka ce a da lokacin da akwai badala, a ce mai martaba sarki yana gindin badala kawai ya tuka rigarsa ya yi matashi da ita ya kwanta, yana shan fresh air. To shine da ya zo yake tambayar ina Umar, sai aka ce Umar yana wajen baccinsa na rana, tafi can bayan gari. Aka nuna masa ba ko ɗan rake, aka ce ba hanyar nan zaka tike da shi. Ya ga babu jami'an tsaro, babu jiniya, Babu wani makami. Da ya zo ya tarar da Umar ko yana ta munsharinsa, ya yi matashi da hannunsa. Sai ya tsaya ya kalle shi da kyau, sai ya ce hakamta fa'adilta fanimta. Abin da ya baka wannan zaman lafiyan, hukunci kai musu, kai musu adalci, sai suka baka ka kwanta lafiya. Da haka yau abin da ya hana shugabanninmu kwanciya su yi bacci, ƙarancin adalcinsu ne. Abin da yake hana iyaye su juya 'ya'yansu, ƙarancin adalcinsu ne. Abin da yake sa mata su rikice wa maza, ƙarancin adalcinsu ne. Ga Umar ɗan Khattab, shugaban ƙasar duk duniya na musulunci a lokacinsa, amma yana bacci akan titi, ba wanda ya damu da shi, ba wani talakan da yake bin sa bashi bari ya zo ya cikume shi. Amma za ka ga shugabanninmu duk inda za su shiga cikin mutane sai an zo an duba kafin su zo, an tabbatar ba matsala. To sannan in sun zo kuma sai ana ta muzurai, ana tattarewa bayan na'urori, saboda sun san sun ci bashi, suna nema ana bin su bashi. Da haka mu kwatanta adalci don mu zauna lafiya. Magidanta su kwatanta adalci don su zauna lafiya. Mu koma baya mu waiwaye adon tafiya. Kakanninmu za ka ga mai mace ɗaya a cikinsu da wahala nema mai mace ɗaya. Shi yasa za ka ga Bahaushe yana da wata hanya in yana so ya kori wata mummunan al'ada daga cikinsa, sai ta yin karin magana na kushe ga wannan abin. Misali, mai ƙarya zagin Allah, ƙarya ɗan wuta. Mai Bahaushe yake so ya isar a nan? Kore ƙarya daga cikin yara, ko da nuna illarta. To haka da Bahaushe yake so ya nuna falalar aure da yawa, falalar aure da yawa da darajar masu mata da yawa, sai ya rinƙa yin karin magana da yake kishiyantar zama da mace ɗaya. Daman dai muna da wasa na gargajiya da aka sani na fatattakar gwagware, musamman a garin Kano. Allah ya ji ƙan Lako mai kama gwagware, ko ba haka ba? Har ma wata waƙa ake yi na baƙon da ya zo gari wai bai yi aure ba. Charman dudu, charman duduwa, akwai wani baƙo a gidan mai gari, baya sallah, baya lamuni, baya neman ƴan matan gari, ko ya nema wa zai bashi ma. Wannan duk ana so a nuna maka rashin ka nemi aure tawaya ce. To sannan mai mata ɗaya aminin gwauro, mai mata ɗaya maraya, mai mata ɗaya kaza, duk wannan dan a nuna maka kar ka zauna da mace ɗaya. To wannan yasa a da a ƙasar Hausa zai wahala a unguwa ka ga mai mace ɗaya. Daga masu biyu sai masu uku sai masu huɗu, kai wani lokaci har da ƙwarƙwarori. Kai ka san dama in dai aka ce akwai mata biyu, uku, huɗu, za a yi ‘ya'ya kuma me da yawa. Da haka a wancan lokacin za ka samu ‘ya'ya 30 ne, 40, wani lokaci har 100, har 80, ko ba haka ba? To amma idan ka dawo yanzu sai ka samu family rankatakaf, wallahi mai mace biyu ƙirgaggu ne a cikinsu. A gida gaba ɗaya ce duk matansu ɗaiɗai ne. Ana samun wannan. To duk inda ka ji mace ɗaya, ‘ya'yan ba za su yi yawa ba. Sai ka ga ‘ya'yan biyu ne, ‘ya'yan uku ne, ko makamancin haka. To ku lura da kyau, iyayen da suka yi waɗancan matan biyu, uku, huɗu, suka yi ‘ya'ya 30, 40, ko kun san sun fi control akan ‘ya'yansu da matansu sama da iyayen yanzu masu mata ɗaya, ‘ya'ya biyu. Sai ka ga tsoho mai mata huɗu a wancan shekarun, ‘ya'ya 40, ‘ya'ya 30, kuma ya mutu bai da hawan jini. Amma a yanzu matarsa ɗaya, ‘ya'yansa biyu, amma yana da hawan jini, ita ma tana da shi. Matansa biyu kuma sun ƙi zaman lafiya, suna ta faɗa. A da a unguwan nan aka yaye ni, akwai kawuna a unguwan nan, a nan aka yaye ni. Babban mutum ne, ba zan kama sunansa ba. Amma a gidan da na tashi, mata biyu Mai arziki ne, amma matansa biyu ɗakinsu ɗaya. Bambancin uwar gida da amarya da muka tashi muka gani kawai, ita uwar gidan gadonta babba ne, ita kuma amaryar gadonta ƙarami ne, amma ɗakinsu ɗaya. Amma wallahi in zai shigo gida a lokacin, tsakanin yayi ƙannansa da mahaifinsa ya mutu ya ban masa, iyayenmu kenan, da 'ya'yansa, yana kula da kusan rai 40 ko sama da haka. Kowa daga taskarsa yake ci. Idan zai shigo gida, gyaran murya kawai yake yi. Wallahi da yayi gyaran murya kowa ya shiga saiti, kowa. Kuma gidansa ba a shigowa da takalmi, baka isa ba. To amma zaka sha mamaki, a yau zaka samu kuma sannan a gidan, duk gidan ban ɗaki uku ne, kuma akwai mutum sama da 30 suna rayuwa a gidan. Na gaya muku dai daman matan gidan biyu ɗakinsu ɗaya, uku ne, ɗaya ce ɗakinta daban, biyu ɗakinsu ɗaya. Amma wallahi ba mu taɓa ganin sa'in sa tsakaninsu ba. Amma a yau za ka samu mata, wata tana Legas, wata tana Kano, amma faɗa suke na kishi. Daman ba a haɗa musu gida, ban ɗakinsu daban, kicin ɗinsu daban, sitting room ɗinsu daban. Wai ana ganin waɗannan su suke haɗa su faɗa ko? To duk kun raba musu, amma kuna raba su faɗa, ba su daina faɗan ba. To me ya ja iyayenmu a wancan lokaci sun haɗa mata a gida ɗaya, ban ɗaki ɗaya, kicin ɗaya, tukunya ɗaya, kai cin abinci ma a kwano ɗaya, amma ba a raba waɗannan matan faɗa ba? Amma me yasa yanzu duk kun raba matan a duk waɗannan abubuwa, amma duk da haka suna faɗa? Ina gizon yake saƙa? Shine wannan ka'idar ta adalci. Wannan ka'idar ta adalci, Allah ya kafa mana ƙusa da ita sosai a cikin sha'anin auratayya. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna mana mahimmancin adalcin magidanta da kuma haɗarin rashin adalcin mai gida a duniyance da kuma a lahirance. A duniya idan ba kai wa iyalanka adalci ba, za ka rikita su. Tun kana da rai iyalanka za su fi ƙarfinka, kana ji kana gani. Tun su matan kake rabawa faɗa, sai ka zo ka fara raba 'ya'yansu faɗa. Sai wasu sun gane su ba ka son su, su wane kake so, su yi maka tawaye. To duk lokacin ku da aka samu haka a gida, to billahi lazi duk abin da ake ci a gidan, gidan baya da daɗi. Duk wadatar gidan, gidan jahannamar duniya ce. To inda iya nan ne matsalar za ta ƙare, to da sauƙi, amma matsalar za ta bibiye ka har lahira. Shine Annabi ya ce man kanat lahu imra'atani, duk wanda yake da mace biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa ga ɗayar su ya bar ɗayar, ma'ana yake kula da ɗaya, ɗaya baya kulawa da ita, yake tattalin ɗaya, ɗaya baya tattalinta, yake sauke haƙƙin ɗayar, ɗaya baya sauke haƙƙinta. To manzo Allah ya ce ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il, zai zo ranar lahira gefen jikinsa ya shanye, yana jan jiki. Domin an yi mana misali ne na hankali yadda za mu fahimta, su mata ko iyalinmu kamar ɓangarorin jikinmu ne. Shi ɓangaren jikinka kowanne yana buƙatar ka kula da shi. In ka kula da ɗayan baka kula da ɗayan ba, to ɗayan zai lalace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya shiga inuwa, rabin jikinsa a cikin inuwa, rabi a rana. Annabi ya taɓa ganin wani yana shan hantsi, rabin jikinsa a inuwa, rabi a rana, ya ce ko ka shiga ciki duka ko ka fita, domin ba ka yi wa jikinka adalci. In ka ci gaba da haka za ka lalata jikinka. Ɗaya daga cikin ɓangaren jikinka sai ya riɓe, sai ya lalace. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi tafiya da takalmi kafa ɗaya ba ɗaya babu takalmi. Yace ba ku yi kafafun ku adalci ba. Yanzu in ɗaya ta taka ƙaya, me laifinta? Kai ka cuce ta. Dan me ba za ka sa mata takalmi ba? Da ka ko ka sa takalmi duka ko ka cire duka. To haka iyalai suke, ko ka kula da su duka Wanda wannan shine daidai, ko in ba za ka iya kula da su ba duka ka sallame su, ko wacce ba za ka iya kula da ita ba ka sauke mata. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kuma Allah ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Kar ku riƙe mata kuna cutar da su, in kun yi haka kun zama ƴan ta'adda. Ce Allah ya ƙara mata yadda ta ce, tare da shaidar da Allah ya yi wa ma'aiki game da adalci, wanda za mu zo mu faɗi fuskokin adalci, yana daga cikin fuskokin adalci daman a cikin wasu abubuwa ne, ba komai da komai ba. Akwai abin da adalci yake iya yiwa, akwai abin da Allah ya ce ba zai yi ai adalci ba. To amma Aisha duk da haka take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo zai yi rabo a gidansa na kayan amfanin gida ko kayan masarufi, bayan ya kasa daidai da daidai, sai ce kowace ta zo ta ɗauka. To kafin kowace ta ɗauka sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a, sai ce Allahumma haza qasmi fi ma amliku fala talumni fi ma tamliku wala amliku. Allah, wannan shine rabona cikin abin da nake iyawa, kar ka zarge ni cikin abin da ni ba zan iya ba, kai ne zaka iya. To a nan ne magana za ta taso, wani adalci ne ake iyawa, wanne ne ba a iyawa, kuma a wace fuska namiji yake wa mace adalci? Domin da yawan mata ba su fahimci me adalci ba da ake faɗa. Wani lokaci wani namijin shi kansa ma bai fahimci adalcin ba, sai ya rikita kansa ko a rikita shi. Shi adalci yana shiga cikin ci ne da sha da tufatarwa da rabon kwana. An gane ko? Wannan shine abin da adalci yake shiga. Duk abin da Allah ya ce mi wa iyalanmu, to adalci ne mi wa kowanne daga cikinsu. Babu maganar wannan shekarar ku 20, ita wannan yau ta zo, da matar da kuka yi shekara 1000 da wacce aka ɗaura muku aure da minti 1, duk sunansu ne mata. Dole kai musu adalci duka cikin waɗannan abubuwan da na faɗa, cikin tufafi, cikin abinci, cikin wajen zama, cikin rabon kwana. To da haka waɗannan abubuwa mu mai da hankali wajen yin adalci a cikinsu. Allah subhanahu wata'ala ya san za mu iya adalci cikin waɗannan abubuwan, sai ya ɗora mana bisa ga ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda da yawa yake rudar wasu daga cikin maza ko kuma mata suke rikita su da shi shine daɗewa ko ƴaƴa. To hanyar da namiji zai bi ya samu sauƙi wajen adalci, na farko dai ka kalli Allah, ba dan wance za ka yi mata kaza ɗin nan da shari'a ta ce ba, a'a dan Allah ne ya ce. Kullum Allah za ka kalla. Dole ne ba zai taɓa yiwuwa ka zauna da mace biyu ka ji daidai da daidai suke a zuciyarka ba. Allah ya ce ƙarya ne, ba za mu iya wannan ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku taɓa daidaita tsakanin mata ba, ko da a ce kun yi kwaɗayin ku yi hakan, ba za ku iya ba. So na zuci ba a daidaita abu biyu a cikinsa, kuma ba wai sai mace ba kaɗai, komai ma haka ne, ba sai namijin kaɗai ba, har matan ma. Duk lokacin da kake da abu sama da ɗaya, to baka isa ka ce kana son su 50-50 ba. Kuma wata hikimar Allah, wani lokaci mai tsadar ba shi aka fi ma son ba. Wata macen takan rikita kanta ta ga ai ita ce kyakkyawa, ita ce ta shiga gaban mota, waccan wata ƴar burtuntu na burtuntu na ce, amma an fi santa. Ba a nan abin yake ba. Jarabawa ce, sai ki zama kin fi kyautatawa, kin fi kyau, kin fi kaza, amma ba ke ɗin kuma tsuntsun soyayya yake kai ba. To sannan wata hikimar Allah, irin wannan soyayyar ta zuci tana iya canjawa, tenuwa tenuwa ce. Yau macen da ita ce ‘yar mowa a gidan miji a 2026, kar ta ɗauka 2027 za ta ci gaba da riƙe wannan kambun, yana iya juyawa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mata dama su ta competition wajen su riƙe wannan kambun. In yau ke ce, to ki ƙoƙari kada a ƙwace miki. In an ƙwace, to ki ƙoƙari ki san dabarun da zaki wanda ba su saba wa shari'a ba, ki dawo da abinki. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah ga rabona cikin abin da nake iyawa, Amma kar ka kama ni cikin abin da kai kake iyawa ni ba zan iya ba. Daidaita ƙauna a zuci namiji ba zai iya ba, ita ma macen ba za ta iya ba. Iyaye mata sun sani, ko ke ce kike da 'ya'ya biyu, dole sai kin ji kin fi son ɗaya. To amma abin da aka ce wa maza, abin da aka ce wa iyaye, dan ka fi son wani ko dan ka fi son wance, kar ka fito ka nuna. Kada ka yadda wannan soyayya ta yi tasiri wajen kula da su. In wane yayi abin da za a yi masa faɗa, shi ba za a yi masa faɗa ba, shi aka fi so. In wane ne abin da za a yi masa faɗa, shi kan a yi masa faɗa har da bulala. A'a, kar kai haka. In wane za a kai makaranta aka kashe masa kuɗi, wane ma za a kai shi makaranta a kashe masa kuɗi. Ba a ce dole sai makaranta ɗaya ba. Wane sha'awar sa ya karanta kaza, wane sha'awar sa ya karanta kaza, ya zama kowa an kula da shi gwargwadon buƙatarsa. To mata su fahimci wannan, namiji ba zai taɓa iya daidaita soyayya kida ta abokiyar zaman ki ba, amma abin da aka ce kada ya tare wajen waccan ya kyala waccan. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kada ku tare a wajen wata ku bar waccan kamar ratayayyar riga, ita ba ɗauka an sa ba, ita ba a ba da ita ba, ita baka mu'amalance ta a matsayin matar aure cikakkiya ba, ita baka sake ta taje ta nemi wani namijin ba. In kai haka kayi zalunci. To dan haka idan mutum ya tsaye wa adalci, kowace mace daga cikin matansa ta san in ta ba daidai ba zai keta ta. Domin wata idan ta san ita ce ƴan lele, to ta rinka tsokana kenan, yau ta tsokani waccan, yau ta waccan habaici, yau ta taɓa waccan. Irin abin da ya faru a gidan Annabi, Aisha ita ce ƴan lele, duk matan Annabi sun sani. Aisha ta fasa kwanan Ummu Salama wata rana, amma manzo Allah ya ce Aisha sai kin biya, alqas'atu bil qas'a, kwano bai fi kwano ba. Duk da sun san Aisha ita ce ƴan lele, amma Aisha ba ta taɓa kowa, Annabi ya ƙyale ta. Saboda me? Saboda adalci. Saboda adalci. To sannan ana yin adalci kamar yadda na faɗa cikin tufafi. Cewa adalci cikin tufafi ba ana nufin irin abin da iyayenmu suka fahimta a da ba. In ka tashi ɗinka wa matanka kaya, duka ɗinka musu kamar uniform ɗin makaranta. Ba shi ake nufi ba. A'a, kowa tana da abin da take sha'awa. Wannan da sallah leshi take so, waccan da sallah atamfa take so, waccan material take so. To abin da ake cewa shine idan ka ba waccan 10,000 ta sai leshi, to waccan ma ba ta je ta nemi material ɗin 10,000. Ko ba material ɗin 10,000 ta siya ta riƙe canjinta, amma dai 10 ka bata. Waccan atamfar ta ɗan 10,000 ce, waccan leshin ta ɗan 10,000 ne, waccan ma material ɗinta 10,000 ka bata, to sai a zauna lafiya. Amma wani sai ya ɗauka cewa adalci shine duka ɗinka musu atamfofi. A'a, ba inda aka ce. To ko atamfofin ka ɗinka musu, wata za ta ci yadi 5, wata yadi 3 za ta ci. Ai nan baka yi adalci ba. To amma ka gane adalcin ba haka ake nufi ba. Idan waccan tana da girman jiki za ta ci turmi, to adalci ka ba ta turmi. Waccan kuma za ta ci rabin turmi, adalci ba ta rabin turmi. Waccan kuma za ta ci turmi da rabi, ita ma sai ka ba ta turmi da rabi. Haka a wajen abinci, ba a ce dole sai sun ci abinci iri ɗaya ba. Ƙila wannan tana laulayin ciki, dole za a kula da ita kulawa irin ta mai ciki. Ƙila yau wannan sha'awar ɗan wake take, waccan dambu take sha'awa. To amma dai yadda ka ba waccan kuɗin cefane ta yi dambu, haka za ka ba waccan kuɗin cefane ta yi mai ɗan wake. To haka nan idan an zo maganar rabon kwana, idan za ka yi 24 hours a ɗakin waccan, kamar yadda muke cewa kwana da Hausa, amma ba musulunci ne ya kira shi da suna kwana ba. Abin da kawai aka ce shine ka daidaita tsakaninsu cikin lokacin da kowace take samu daga ɓangarenka. Idan kwanan ake yi, a daidaita kwanan. In wuni ma ake yi, a daidaita wunin. Kai in awa ɗaiɗai ma ake yi. Domin akwai mutumin da sana'arsa shi baya kwana a gidansa, kullum a waje yake, mai gadi ne. To ya za ka yi ka ce ya kwana? Ai ba magana kwana, shi wuni ake yi. Akwai wanda ba ma a garin yake ba, zuwa yake. To abin dai da ake so shine yadda ka ba waccan awa 10, waccan ma ba ta awa 10. To amma shin idan an ba waccan awa 10, waccan ma an ba ta awa 10, ana nufin duk yadda waccan ta sarrafa awa 10 ta haka wannan za ta sarrafa? A'a, kowace ya rage mata da kuma dabarunta. Kamar ni ne yanzu zan ba wa matata ta ɗaya shinkafa, waccan ma shinkafa, amma in ce wannan dole ta yi da miya, waccan ta, a'a, kowace sai sha'awarta ta sarrafa yadda take so.
Sai dai kila in ina ɗakin ta sai mu negotiating, to yau da miya ake so, sai mu ci da miya. Amma waccan kila da bana tare da ita, in ta so ta yi kwaɗan zogale, amma dai mun ba ta kasanta na abinci. To yana daga cikin abin da mata suke rikita maza da shi wani lokaci a wajen rabon tattalin arziki, sai ta shigo maka da lissafin 'ya'ya. To in kana so ka samu loga, ka samu key point ɗin, ka samu ka gano bakin zaren, idan za ka raba wa matanka abu, a rinƙa rabon mata daban na 'ya'ya daban. Saboda ita giwar in ta haɗa da rabonta da na 'ya'ya, to a nan za ta yi ta wagiza ka, don me ni mai 'ya'ya za ka bani kaza? A'a, idan sabulu ne aka zo, ware nasu na iyaye, ke ɗaya ita ɗaya. Idan 'ya'yan wannan biyu, to ba da na 'ya'ya biyu, waccan 'ya'ya ɗaya ba ta na ɗa ɗaya, to lissafin zai fitan maka kiliya. Amma in aka ce kawai dumbuza za a yi, ita waccan ai da 'ya'yanta, ita wannan kuma ba ta da ɗa, to a nan za a rinka cutan mara 'ya'ya, mai 'ya'ya kuma za ta zalunci, kai kuma za a ai ta wahalar da kai, wanda kuma wannan bai Allah bai kallafa maka ba. Abu na biyu, wajen rabon kwana, yana daga cikin inda mata suke wahalar da maza. Suna lura sosai. Wata za ta ce ai mijinta da ya tashi daga bacci sauri yake fita daga gidanta, in ranar girkin abokiyar girkinta ne da wuri yake dawowa, in yana ɗakin abokiyar zamanta sai ai ta ji yana dariya. To yanzu so take sai ta koya maka yadda za ka zauna a ɗakin waccan, wanda kuma ba haka ba ne, wannan ba haƙƙinka ba ne, haƙƙinta ne ita. Duk mijin da kika ga yana saurin fita daga ɗakin ki, to akwai matsala a ɗakin, sai ki nemi dabarun da zaki gyara ɗakin ki. Duk mijin da kika ji yana dariya a ɗakin wata mata, to ita ce ta samar da yanayin da za a yi dariya a ɗakin ta. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Nana Aisha da group ɗinta da Nana Zainab. Zainab bintu Jahash ta san Annabi yana son zuma. Da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa idan zai yi hira da kai, in akwai zuma yana lasa, a madadin ai awa ɗaya, Annabi sai ai awa 4 ma bai tsinkaya ba. Saboda ana yi ana taɓa kalashi, musamman abin da yake so. To Zainab da ta fahimci haka sai ta tanadi zuma a ɗakinta. Manzo Allah ai bisa ga al'adarsa kullun yakan kai wa kowace mace ziyara a gidanta, ko ranar girkin ki ce ko ba ranar girkin ki ba, wanda wannan ma point ne mu fahimta. Akwai matan da suke tada ƙayar baya, wai ai ranar girkin su ba za a je ko gidan wata ba, ko gaisawa da ita ba za a yi ba, ko kuɗin cefa ne sai dai a aika mata. Wannan kuma ya samo asali ne daga al'adar Bahaushe mara kyau. Me shege? Idan Bahaushe ya ce wa yaro shege, me yake nufi? Eh, ba haka ba ne. Yawwa, dan gaban Fatiha shine mara uba. Kuskure ne. Shege a wajen Bahaushe a asalin fassara shine dan da aka sadu da uwarsa ba ranar girkinta ba. Haka suke nufi da shege. Amma dan gaban Fatiha shine yaron da babu aure aka haife shi. To wannan kuskure ne har a al'adar Bahaushe. Zaka ga suna shegantar da 'ya'ya, ai ranar uban ya ara hanya ya shiga ɗakin wata ya sadu da ita. Wannan kuma halal ne, ba haramun ba ne. Shine nafsan abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Hafsa bata nan, Annabi ya shiga ɗakin Hafsa da Mariyatul Qibtiyya ya sadu da ita. Hafsa ta dawo ta tarar, hankalinta ya tashi. Manzo Allah dan ya kwantar mata da hankali ya ce to ki yi haƙuri, kar ki gaya wa kowa, ba zan kuma sake saduwa da ita saduwa aure ba. Shine Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwaji. Miji yana da dama ko ba ranar girkin ki ba ya ji sha'awar waccan ya tafi ya sadu da ita. Abinda aka ce ba zai kwana a ɗakin ta ba in rabon kwana ake. Amma da rana ya je ɗakin kowace matarsa ya sadu da ita, matarsa ce ta aure, yana da damar haka. To yana daga cikin abubuwan da mata suke rikita maza game da wannan. Da aka ce miji ya miki kwana a ɗakin ki, ai Allah ya san sha'awar ki ta ƴa mace da ta abokiyar zaman ki ba dole ta zama ɗaya ba. Wata matar tana da damar a sadu da ita sama da sau ɗaya a cikin dare. Wata matar ba za ta iya ba. Kai akwai matan da in suna da wayo suka gane mijinsu ya fi ƙarfinsu, su suke cewa ya ƙaro aure. Akwai mijin da na sani matansa uku, Amma lai a duk cikin matan ɗaya ce take iya kwana da shi. Duk sauran ba su ba sa iya kwana da shi. Sun yadda sun sallama su ai musu rabin dare ya koma ɗakin ɗaya. To kaga kenan da aka ce a raba kwana, ba ana nufin duk abin da aka yi a wancan ɗakin sai an yi a wancan ɗakin ba, ba haka ake nufi ba. In kika fahimci haka, to kin jefa kanki a wata mummunar fahimta kuma za ta wahalar da ke. Shi ma in ya fahimci haka zai wahala. To da haka adalci yana cikin rabon kwana, amma ba a abin da za a yi a cikin kwanan ba. Yana cikin rabon wajen zama. In wannan gidanta a GRA yake, wacce ma dole gidanta ya zama a GRA. In haya ka kama musu, waccan gidanta 300,000 ne, wacce ma dole ka samu gida mai kima irin wannan. In wancan ɗakuna kaza ne, waccan ma dole a samu adadin wannan ɗakunan. Amma shi ma malamai sukan ce inda buƙata, inda buƙata. Kamar wajen abinci ne da aka ce a ba su abinci, ba ana nufin dole waccan in ta ci malmala 10 wacce ma sai ta ci malmala 10 ba. Wata za ta ci da yawa, wata kuma za ta ci da, amma ka ba kowace gwargwadon me buƙatar ta ci da ƙoshi, kar ka ba wata da yunwa. To sai aka kawo maka mata, wannan iyayenta sun mata kayan ɗaki mai yawa, tana buƙatar ɗaki 4 a gidanka, falo ma 2 take buƙata. Ita kuma wannan ba ta da wadatar kayan ɗaki, falo ɗaya ya ishe ta. Sai a ce dole sai an samar da falo, a shimfiɗa tabarmi kawai don a ce shi ma falon ki ne, amma falo mai tabarmi, wanda kaga ai rigima ce. To mu fahimci irin wannan, mu fahimci irin wannan. Idan namiji ya gane irin waɗannan abubuwan, wanda ba zai yiwu ka fahimce su rana ɗaya ba, yau da gobe ce take nuna maka, yau da gobe ce take wayar da kai, yau da gobe ce take gogar da kai, ka fahimci abubuwa da yawa. To amma dai kai ka kalli Allah, ka tsayi da adalci, Allah zai mallaka maka iyalanka, za ka sarrafa su cikin sauƙi. Wannan shine sirrin da yasa iyayenmu suka kakanninmu suka mallaki matansu 4, in suka sanya kara ba sa tsallaka musu. Suka mallaki ƴaƴansu 40 30, in suka sanya kara ba sa iya tsallaka musu. Rashin wannan ne yasa ƴaƴanmu da matanmu biyu a yau suka gagaran mu riƙewa. Kaga mutum matarsa biyu, ƴaƴansa 3, amma su a firgice, shi a firgice. Saboda ya zama irin abin da ake cewa munafikin namiji. Ka fahimta da kyau, mata kamar yadda Allah ya ce inna kaida kunna azim, sun iya kulla-kulla. Ita mace wani lokaci abin da take so kawai ka burge ta shine ka bata wa ƴar uwarta rai. In kana so ka ga fara'arta, ka ga annashuwarta, ta sake ma, to kawai ka bata wa waccan. To sai ka fahimci wannan. Kar ka yadda ta rinka tunzura ka ka je ka bata wa waccan wai don ita ka faranta mata. A'a, ahir ki nemi farin ciki a cikin wani abu, amma ba a cikin haɗa ni faɗa da wata ba. To wani lokacin da ya fahimci cewa ai wancan ina faɗa da wance daɗi take ji, to sai ta faɗa da wancan. Ba haka ake ba, dabara ake. In ba jarumi ba ne kai wanda zaka daka mata tsawa ka ce ahir kar a sake, to kai mata dabara irin ta Shehu Jaha. Shehu Jaha ne yake da mata 4, kowace ta dage sai an wulaƙanta ƴar uwarta a gabanta don ita a faranta mata rai. Kowace shehu idan ya keɓance da ita a ɗaki sai ya ce ai duk gidan nan ba wanda nake so kamar ki, ai ke ce sarauniya. Kuma wannan yana daga cikin sirrin mallakar farin cikin mace. In kana ɗakin ta, to kawai ka ba ta cikakkiyar kulawarta da lokacinta. Domin suna da tsokana, wata ba za ta tashi turo maka ƴaƴa ba, ku je babanku ya ba ku kuɗin makaranta, sai ba ranar girkinta ba. In ranar girkinta ne ƴaƴanta ne, amma ba za ta so su zo ba. Ba za ta tashi tambayar ka ba sai dare yayi, sai a bugo maka waya, ai wane ne bai dawo gida ba, ai wane ne baya nan, ai kaza kaza. Wannan duk tsokanar su ce, sai kun kula da kyau game da su haka. To Shehu Jihada yake yana da wayo, sai ce to ba komai. Kuma kowace tare ake cin abinci a tsakar gida. Sai kowace ta ce wannan abin da kake gaya min na nafi kowa, ban yadda ba sai ka faɗe shi a tsakar gida gaban kowa. Sai Shehu ya ce to ba komai. Sai ba wa kowaccen su ajiyar zinare ɗaya. Shikenan sai ce to idan an zo cin abinci Ku tambaye ni, zan gaya muku wacce na fi so. Da aka zo cin abinci sai kowace ta ɗaga hannu. Shehu kuma da ya ba kowace ajiyar bai bari kowace ta sani ba. Shine sai kowace ta ce masa, Shehu wai wa ka fi so ne a gidan nan? Sai ya ce wacce na ba ajiyar zinare. Kuma kowa an bata, shikenan an raba gaddama. Shi yasa musulunci ya yadda a yi musu ƙarya don a zauna lafiya da su. Saboda in ba haka ba wani lokaci abin sai dai godiyar Allah. Akwai mijin da na sani ya ce idan matarsa ta ga ya shigo gida da damin kuɗi, wallahi ran nan ba ta ba shi abu a tsaye, durƙusa take. Ya ce to idan yana so a yi masa biyayya a gida, ko kuɗi ba nasa ba ne sai ya aro, sai ya haɗa da in rafa 100,000 ya aro, sai ya ɗan sarka 10,000 tasa, sai ya zo ya aje ta akan tebur. To duk za a yi masa duk abin da yake so. To sai ta karkare shi kuma ya mata bajintar 10,000, kar ta wuce 10,000. Ta alƙali Zariya ko ya ce ka fito da kuɗin ka falbala a gabanta, in ya so ka maiwa da masu su kayansu. Inda daman na barazana ne. To da haka mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin lamarinmu wajen gudanar da iyalanmu. Za mu ga cikin manya-manyan addu'o'i na salihan bayi, daga ciki Allah ya mallaka maka jan ragamar iyalanka. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan bakan damiyar addu'a duk mai iyali kada ya rinka yin sakaci da ita. Allah zai mallaka maka iyalanka bayan ka kwatanta musu adalci. Sannan yana daga cikin mafi girman sirrin da yake sa a mallaki iyali, musamman mata, shine nuna musu girman Allah. Nana Aisha tana faɗa ta ce a gida idan kuka ga annabi ba lokacin sallah ba, mutum ne mai sauƙin kai, yana sakewa da iyalansa, ayi fara'a, ayi raha, ayi nishaɗi. Ta ce to amma fa da zarar lokacin sallah yayi, in annabi ya haɗe girar sama da ta ƙasa, to sai kowa ya tashi yayi sallah a gidan, sannan za a sake ganin farin cikinsa ko fara'arsa. To su iyali in ka nuna musu girman Allah, shi kuma Allah sai ya nuna musu ne girman ka. Wannan shine tsarin shugabanci. Duk lokacin da ka bi na gaba da kai, to wallahi Allah ba zai sa na baya da kai su wulaƙanta ka ba. Amma matuƙar ka wulaƙanta na gaba da kai, to kar ka taɓa tsammanin kai ma na ƙasa da kai zai bi ka, ba zai bi ka ba. Da haka mu kula da wannan, mu tsayar musu da adalci, mu nuna musu girman Allah ba girman mu ba. Da yawan magidanta suna ganin su da ƙarfin tuwo za a yi musu biyayya. Wallahi ba za ka iya juya iyali da ƙarfin tuwo ba. A'a, ka dai bi Allah, ka yi addu'a, ka tsaya musu da adalci, to wallahi za su bi ka, za su mutunta ka. Shi yasa Allah ya ta cewa mu ce su bi shi. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha ku anfusakum wa ahlikum nara. To in kai haka sai Allah zai mallaka maka su, sai ya sa su biyu gare ka, sai ya sa ka samu sauƙin jagoranci dangane da sha'anin su. To sannan yana daga cikin abin da yake sa namiji ya iya gudanar da sha'anin iyali cikin sauƙi shine ba su damar su ta tattaunawa, musamman su mata, ba su damar su ta tattaunawa. Duk da cewa kai ne wanda za ka rinka ɗaukan decision na ƙarshe, amma akwai abubuwan da za su taso dole ka ji daga bakin su. Manzo Allah yana shawara da iyalansa, wanda wannan a aikace ya nuna mana cikin abin da Allah ya mallaka wa annabi iyalansa da shi akwai jansu a jiki da neman shawara a wajensu. Kissar sulhul Hudaybiya shaida ce akan haka. To sannan kada ka rinƙa yi musu ƙungiya ƙungiya, ahir ka zama munafikin namiji ko? A'a, kar ka yarda. Ba a jagoranta mata da munafurci, da gaskiya ake jagoranta su. Ta san akwai abin da za ka yi da abin da ba za ka yi ba. In ta san ka akan kaifi ɗaya, to za ka zauna lafiya. Ko wata ce ta ce an mata kaza, wallahi su matallahi ta san ƙarya ne, makircin su ne na mata. A haramin Makka cikin wannan azumin muna shan ruwa da wani bawan Allah, ɗan garin nan ne amma ban san shi ba. Kawai yana gani na ya taso ya zo, bayan mun gaisa ya ce malam wallahi akwai wata damuwa da na daɗe da ita, yanzu na samu dama dan Allah zan maka tambaya. Ya gaya min yana da matarsa asali ba ƴar uwarsa ba ce, bare ce, Daga baya sai ya zo ya ƙara aure, amma matar tana da zafin kishi ita ta farkon. To shine sai ya ƙara aure, da zai ƙara auren sai ya auri kuma ƴar uwarsa. To kishin sai ya fi mata ciwo, saboda ita mace in za ka yi aure ka auri wacce ta sani ƙawarta ko wata ƴar uwarka, to ta fi me kishi. A irin wannan miji ya san wace irin mace ya auro. Dama in ka ga mace tana kishi na hauka, abu ɗayan huɗu ne: ko ka auri ƙawarta, to ƙawarta ta san sirrinta, ƙila wasu dabarun ma na mallakan miji ita ta gaya mata, to yanzu za ta zo ta yi amfani da su ta ƙwace mijin. Na biyu, ko ka auri ƴar uwarka, to tana tsoron yanzu danginka za su tare a wajen ƴar uwarka, ita bare a ware ta. Na uku, ka auri wacce ta san ta fi ta kyau, to babu zaman lafiya. In dai ta san ta fi ta kyau, amma idan matarka ta hanga ta ga wacce ka auro bata kai ta ba, wallahi ko kula ka ba za ta yi ba. Dan nan ni rabu da ni da wannan matar taka, wato ita ba ruwanta da ita ba. Na biyu, tafi ta arziki na zahiri, yar masu kuɗi ce, iyayen amaryar ƙila sun, to a nan ma akwai tashin hankali. To shi wannan sai yake ce mun wacce ya aura ta biyu yar uwarsa ce, wannan ya sa ita matarsa ta daɗa haukacewa. Ya bani labarurruka da yawa marasa daɗi. Yace to amma malam, abin da zai baka mamaki, duk da haka ta fi kula da ni. Yace to sai nake haƙuri da ita akan wannan. To amma kuma ka lura da kyau, in mace ta fiye zafin kishi kuma ba ta da wayo. Abubuwa biyu ba sa haɗuwa a mace, zafin kishi da wayo ba sa haɗuwa. In kishin ya fiye yawa, to wayanta ƙarami ne. Ita kuma mace ta zama mai wayo ba mai zafin kishi ba, ta fi moruwar namiji, ta fi zaman lafiya. Amma ba fa zaman lafiya ba, ta fi makirci. Matar da za ka yi mata duka kila a ɗaki, amma ta fito tana dariya dan kawai ta ba kishi a haushi. A ɗaki fa zagin ta kai ko marin ta kai, misali ga wanda yake dukan mace ko marinta, wanda wannan ba abu ne mai kyau ba. To amma in mace mai wayo ce, mijinta zai dake ta, ta fito tana dariya a gaban kishiya dan ta ba kishiya haushi. Yace to ita kishiyar ta fi uwar gidan wayo. Yace to sai na fahimci ta nemi makirci. Idan na siyo musu sabulu iri ɗaiɗai, ni a matsayin zan yi adalci, in na ba ita wannan mai 'ya'ya guda biyar, ita wannan mara 'ya'ya sai in bata guda biyu. To ashe ta sai katan ɗin irin sabulun. Sai na fita sai ta fito da irin sabulun ta ƙara adadi, sai ta zo ta ce kin gani sabulun na biyar, ke nawa ya baki? Ta ce sai na dawo kawai sai in ga gida ya canja. Dan me ni zaka bani biyar, ina da 'ya'ya, ita ma ka bata biyar. Yace to da na gano malam, sai nake sai musu sabulun daban-daban, kuma ba wacce take sani. In na zo sai in ba wannan yellow sabulu, waccan sai in bata green. Ta kawo sai in ga kalan nata daban da nawa. Yace to daga nan ne aka gano ta. To irin wannan sau da dama yana faruwa. Lalle bayan neman taimakon Allah, dole ne namiji sai ya waye, sai ya san halayen matansa kowace. Kuma ba komai ba ne, duk da na ce da haka ake musu geji. Dan in ba haka ba, da yawa wallahi mazan da zaka ga ba su mallaki gidajen kansu ba, suna ta zaman gidan haya, farantawa mata rai suke ta yi. Duk abin da ka samo zaka zo ka baje mata, ita kuma ta kashewa, ta ta kaza, ba ta tunanin a adana ko a tattala. To amma ka sani ita duniya tana da tsarinta. Dan yau kaga kana samu, ba yana nuna gobe zaka ci gaba da wannan samun ba. Allah yakan buɗa maka wani lokaci kai ta samu, dan kai kuma ka rinka mai saving, tunda ba kai kaɗai ya halitta ba, layin dole ja yake yi. In a wata ma'aikata kake akan wata kujera, ba kai kaɗai ba ne, layi zai biyo. To lokacin da ka wuce wajen nan, Allah ya riga ya sallame ka. In ka yi tattali ruwanka, ba kai tattali ba, kai ta shafa. To da ka mu yi ƙoƙari wajen yi wa matayenmu dabara, kada su rinka kai mu suna barowa wajen ƙin yin tattali. A ƙarshe wata dama ta rayuwa da muka samu ta kubuce mana, kuma mu zo muna cikin wahala da mu da su baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan aure, ya ba da fahimtar juna, ya ba da haƙurin zama da juna. Lallai duk mutumin da ya tara mata zai yi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana ba dan ya kushe su ba, dan irin abin nan da Bahaushe yake cewa kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa.
A duniya babu matan da suka kai matan annabi. Haka Allah ya ce, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Amma duk wanda ya karanta Qur'ani ya san rigingimu da aka yi ta yi a gidan annabi. A iya Qur'ani kaɗai ma kan ka shiga hadisai. Akwai matar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, ranar da ta shigo gidan ranar ta fita. Kuma me ya ja? Mata suka ja. Mata suka ja. A wani ƙaunin an ce kyakkyawa ce, ana kawo ta gidan miji, uwayen muminai suka kyalla suka ga wannan matar ta fi kowa kyau a gidan nan, in aka bar ta ta zauna a gidan nan akwai matsala. Sai suka yi mata dabaru irin nasu na mata. Sai suka je suka ce mata, to ai angon, kun san a al'adar Bahaushe ma da haka ake yi, kuma asalinta musulunci ne. In za a kawo amarya ba wai kawai ɗakin ta ake kai ta ba, ina ake kai ta? Ɗakin uwar gida ko wajen uwan miji, sai a danƙa ta amana a can. Wannan al'ada ce mai kyau. To ita wannan matar da aka kawo ta gidan annabi sai aka danƙa ta wajen kishiyoyinta, su za su kai ta ɗakin miji. To sai suka ce ai mijin nan naki kuwa cikin abin da ya fi so akwai kalmar inni a'udhu billahi minka. To wannan kalmar shedan ake gayawa. In akwai wata kalma da tafi komai ɓata wa annabi rai, wannan kalmar ce. Mutum ya kalle shi ya ce masa a'udhu billahi minka. Da haka ita wannan baiwa Allah tana shiga sai ta ɗauka an ba ta wani sirrin mallakan miji. Kawai tana zuwa ta faɗa. Sai manzo Allah ya ce ya sala, kin nemi tsari da wanda Allah ya tsare. Ilhiqi bi ahliki, koma gidanku. Sai manzo Allah ya sa a je a yi mata 19 ta arziki, amma ya sallame ta. To in matan annabi za su yi wa abokiyar zaman su irin wannan kutun gwila, to ina ga matarka? To da ka dole mace ta iya dabarun zaman gidan miji, kuma shi ma miji dole ne ya san dabarun zama da mata. Wannan abin zai faru. Nana Aisha wata rana a gaban annabi
Aisha bata taɓa zama.
Kaulin an ce har Nana Khadija ta rasu ba a haifa Aisha ba. Domin autan Nana Khadija ita ce Nana Fatima, ta girma Aisha. Fatima ya ta girma Aisha. A wani kaulin aka ce a Nana Aisha tana yarinya bata kai ta san wace ce Khadija ba, Khadija ta rasu. Amma Aisha da bakinta take faɗa, babu matar da nake kishi da ita a gidan Annabi kamar Khadija. Ita matarka wani lokaci ba sai fa kana da kishi, tana da kishiya take kishi ba. Ba sai tana ganin kishiyar take kishi ba. In ka fiya kiran sunan mace, to wannan macen ta zama barazana a wajen matarka ko yakka ce. Shi yasa namijin da bai san mace ba sai zo ya ta kiran sunan wata a gabanta. Kai mace ba wai maganar yakka ko kanwarka ba, ta san babu aure, mahaifiyarka sai ta kishi da ita. Me yasa zaka rinka yawan kiran sunanta a gabana? Motsi kaɗan wance. Wannan shi ya kunno kishin Aisha. Dan me annabi yake yawan kiran Khadija? Aisha tace ma girtu ala ahadin min nisa'in nabi ma girtu ala Khadija qattu wa ma ra'aituha. Ban taɓa kishi da wata mace ba cikin matan annabi irin kishin da na yi da Khadija, kuma ban taɓa ganin ta ba. Sai ta ce walakin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yukthiru dhikraha. Abin da yake motsa min kishin annabi yana yawan kiran sunan Khadija. Motsi kaɗan zai ce Allah sarki, lokacin Khadija mun yi kaza, Allah sarki, da Khadija tana nan da kaza za a yi. Wata rana Aisha sai da ta fusata ta ce ya Rasulullah, ma tadhkuru min ajuzin min ajaiz Quraish hamra'u shidiqain halakat fid dar kad abdalaka Allahu khairan minha. Tace ya ma'aikin Allah, wai me yasa kake yawan ambaton wata gyatuma daga cikin gyatuman Quraishawa, me koran dasa shi, me jan dasa shi, ma'ana wace ta koma cin goro ta tsufa, halakat fid dar, ta daɗe ma da mutuwa, kada abdalaka Allahu khairan minha, Allah ya musanya maka wacce ta fita. Annabi ce a Allah bai musanya mun wacce ta fita ba. Wannan ma point ne, yana daga cikin abin da yake sa wa miji kwarjini. In mace ta zagi ƴar uwarta a gabanta, ka hukunta ta a gabanka ko ita ba ta nan, ka nuna mata fushi, to wannan zai sa ta kiyaye.
Kuma ita kai ita ma in an mata haka ko a bayan idan ta riƙe amana, ka tsare mata mutuncinta, to za a zauna lafiya. Da kan annabi yayi wa Aisha faɗa, Aisha ta ce tunda na fahimci baya son a taɓa Khadija duk da bata nan ban sake taɓa ta ba. Kuma ta taɓa yin haka ga Safiya. Ta gaya wa Safiya ta ce gajeruwa, saboda Safiya an ce gajeruwa ce, kalle ta gajeruwa, saboda mace tana iya kushe ‘yar uwarta ta aibanta halittarta in kishi ya motsa. Annabi ya ce kin faɗi kalmar da inda za a jefa ta a ruwan teku sai ta gurɓata ruwan. Aisha ta ce nan ma ban sake ba tun da na ji ya faɗi haka. To wannan kuma ita ce macen da ta san kanta. Idan ta yi wa miji laifi, kishinta ya motsa ta yi ba daidai ba ya mata faɗa, to ba za ta sake ba. Amma wata wacce ba ta da wayo, tun da dai ka nuna ba ka son a taɓa ta, to ta fara taɓa tan kenan. Wannan kuma rashin wayo ne, ba kishi ba ne, ba hankali ba ne ba. To da haka dai ire-iren waɗannan abubuwa abin da ya sa Allah ya gudanar da su cikin matan annabi, kuma annabi ya yi taklin ɗinsu, ya yi handilin ɗinsu don mazan mu yau su koya. Kar ka ɗauka matarka musulmatin muminatin ƙanitatin ce, wallahi duk da haka kuma za ta yi maka kishi. Ta Malam Kabir Gombe ce ka kai ta makaranta a koya mata arba'una hadisi, ta zo ta yi maka arba'una tsiya. To da haka mu san irin waɗannan abubuwa za su iya faruwa. Nagartar mace ba ta hana ta kishi, ilimin mace baya hana ta kishi, da jahila da shehiya duk ɗaya suke in wannan abin ya motsa musu, ba su da wani bambanci. To da haka Allah ya ba wa wannan ango haƙurin zama da waɗannan mata. Wani saurayi ya yi aure, ya je wajen iyayensa, abin da ake cewa tasani a al'ada, duk inda ya je sai a ce to Allah sanya alheri, kuma to ai haƙuri, ai haƙuri. Kai ƙarshe dai sai ya fashe da kuka. Aka ce, ya ce wallahi na san da matsala, babana ya ce in yi haƙuri, babanta ma ya ce in yi haƙuri, kai wallahi akwai matsala. Gaskiya ne akwai matsala, sai an jure, amma kuma akwai lada kuma akwai daɗi. Allah ya ba da lafiya, ya ba da zama lafiya. Wassalamu alaikum.
Wato babban abin da zai ba da sha'awa ya burge ka shine abin da ake cewa tajriba, ma'ana gogewa ta yau da gobe. Ita ya nuna kasancewar ya rayu cikin mata. Kaga tun tarihi ya ɗauko ya tashi gidan da yake akwai mata da yawa, har zuwa tun daga kakanni har zuwa iyaye har zuwa kansa, watakila na san shi ma gidansa mata da yawa ne. Kaga wannan gogewa ce aka nuna, kuma ana ɗauko wannan gogewar ana alaƙanta ta da ayoyi na Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To malam, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da wannan wato katafariyar lakta da muka yi. Gaskiya a ɗan ƙanƙanin lokacin nan an amfana da yawa. Yana da kyau mu bibiyi wannan jawaban daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, mu koyi irin dabarun da aka hakaito mana gurin zamantakewa. Domin zamantakewa musamman da mace da ƙananan yara da dabaru ake yi, wannan dabaru su aka koya mana. To Allah ya sa alƙali duk ya ji wannan, kuma zai je ya ƙara zama da shi da matan gidan duk su ƙara ji. Kuma yanzu ne zai ƙara gogiya, da kullum shari'a ake kawowa gabansa. To kaga yanzu shari'a ka fara ilimin shari'ar a gidanka, sai ka zo kotu kuma sai ka aiwatar. Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi, ya sa albarka a wannan aure.
Amin.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Waɗanda ba su da aure a wannan wuri, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon.
Wasu nan sun ce amin da yawa.
Ba ku bari sai kun yi satirin ba. Kun ji an ce in ya kunu fuqara Allah ya ba ku ikon yin aure da abin da za a yi.
Amin.
Idan an yi kuma Allah ya ba da ikon ƙara.
Amin.
Domin gaskiyar magana ƙalubale ne ke gaban mu ba kaɗan ba. A wannan yanayin da ake ciki, mun san idan da za mu je mu ƙididdiga na adadin yara da ake haifa, kowa ya san mata da ake haifa ba za ka haɗa su ko kusa da yara maza da ake haifa. Ninkin ba ninkin mata da ake haifa sun ninka maza da ake haifa. Wannan ƙididdiga ta tabbatar da haka. Kuma kafin ƙididdiga, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa hakan za ta faru. Ƙarshen duniya za a wayi gari ana yawaita haifan mata, ana ƙarancin haifan maza. Sannan za a yawaita yaƙi. A cikin yaƙuƙukan nan galibi maza ake rasawa su bar mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an wayi gari kaga mata guda 50 amma mai kula da su namiji ɗaya. A cikin su akwai matansa, akwai ‘ya'ya, akwai yayye, akwai ƙanne, akwai ‘ya'yan ƴan haka. A hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad da wasu cikin littattafan hadisai yake cewa sai an waye gari mata su zo su ga takalmin ɗan a bakin ƙofa, su ringa turereniya a junansu, kowace tana so ita za ta riga ɗauka. Wadda ta samu sa'a ta ɗauka ta rungume takalmin nan ta ce, "Allah ka bani mai wannan takalmin," alhalin ba ta ga waye ba. Saboda an kai zamanin da ruwan kwata ne, ruwan kashe gobara babu na zaɓe. Ga Hassana Sufi, ga wace wace, wallahi za ka sha mamakin yadda za ka ga wurin ya cika kamar garin babu namiji. Akwai makaranta guda ɗaya a wata unguwa daga cikin unguwannin da suke nan kusa da cikin gari. Adadin ɗalibai, senior secondary ce ta mata, adadin ɗalibai 5,000 da wani abu. To yanzu wannan ka bazo 5,000, duk wanda take senior secondary ta isa aure. Ka bazo 5,000 ɗin nan, ina maza 5,000 ɗin da za su aure su? Kuma an ce kai aure biyu, ce a kai sai ka yi settling. Wai settling ɗin ba shi ne ka yi gida, ka yi mota, ka yi riga, ka yi aiki, ka yi waye. Ai na taɓa ba ku labari wani dattijo ya yi ritaya daga aiki, ɗansa ya yi digiri, ya samu aiki a Teachers Board yana koyarwa. Ya ce, "Wani, ka je ka nemo yarinya wanda aka san iyayenta, mai tarbiyya, Kai ma ka kama naka gida. Ya ce, baba, kamar ya ce ka yi aure. Ce, baba, aure? Aure yanzu baba, ban yi satin ba yanzu. Ya ce, shashashan banza, ga shi nan ku tara na haifa, har yau ban satin ba. Ina yin satin da yanzu ba. To satin, to haka ba ake yi. Wai kawai mutum ga shi ya samu dama a hannu, amma wai jira yake wai sai ya yi wani satin. A wannan ƙasar za ka yi satin? To, kai da kake so kai satin, da lokacin da kake so kai satin ɗin ba, ana sai da mai lita 300 fetur. Kana nan kana jiran satin, yanzu ana sai da shi 1,300 zo. To ta yaya za ka yi satin? Da haka kamata ya yi iyaye su hutar wa kansu. Iyaye mu sassauta, kai ma ka sassauta, a haɗe a tafiya. Kawai a yi. Da haka shi ne wallahi zaman lafiya. Amma zamantakewar 'ya'yanmu suna ta ƙaruwa babu aure, ba ƙaramin musiba ba ce a cikin al'umma. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya kuma mai da shi gida lafiya. Duk tambaya ta akan malam, da gaske suna yana tasiri a tare da mutum? Akwai magana da take yawo lokacin Sayyidina Umar na cewa ya naɗa gwamna, fassarar sunansa mai ɓoyewa. Ya magana take? Na gode.
To haka ne, suna yana da tasiri akan mai shi, domin shi suna kamar addu'a ce. Duk lokacin da aka gaya maka, to ana roƙa maka ma'anar wannan sunan ne ta tabbata a kanka. Shi yasa za mu ga Larabawa suna sa sunaye don fatan 'ya'yansu su samu ma'anar sunan, kamar sunan Aisha ga wacce ake so ta yi tsawon rai, kamar sunan Fatima ga wadda ake so ta haihu 'ya'ya da yawa. An gane ko? Kamar Maimuna wacce ake so ta yi albarka, kamar Yahaya wanda ake so ya rayu. An gane ko? Da annabi Yahaya, sumiya Yahaya li Yahya. Sannan abin da yake daɗa tabbatar da wannan shine canja sunaye da annabi ya rinƙa yi wa mutane. Idan ya ji suna yana da mummunan ma'ana sai ya canja, in ya ji suna yana da mummunan ma'ana sai ya canja, sai ya sa mai kyau. Da zarar mutum ya zo ya musulunta, cikin abin da annabi yake tambaya na farko farko, ya sunanka? Saboda su kafirai suna da ragon azanci na kulawa da ma'anonin sunaye, musamman maguzawa. Wannan ne ma yasa Sa'id ibn Musayyib yake ba da labari akan kakansa Musayyib ibn Huzn. Shi babansa sunansa Musayyib, kakansa kuma sunansa Huzn. To shi Huzunin Sa'id ibn Musayyib yake ba da labari. Kalmar Huzn tana nufin bakin ciki. Yace kakana, ba mu gushe ba a cikin familin mu, dangin mu, kullum muna cikin bakin ciki. Yace ba mu taɓa zama na mako guda ko wata guda lafiya lau ba. Tun da ya tashi, Sa'id ibn Musayyib yake faɗa wannan. Yace to amma ba mu san meye dalili ba. Yace to sai da na girma na zo ina karatun hadisi, sai na zo hadisin zuwan kakana wajen annabi. Shi Sa'id ibn Musayyib tabi'i ne. An haife shi ne a gidan sai da Nana Ummu Salama, mahaifiyarsa 'yar aiki ce a gidan annabi. Ranar da sai na Abubakar ya rasu, ranar aka haife shi. To shine ya ce bayan na girma ina karatun hadisi, sai na ci karo da hadisin zuwan kakansa yake faɗa wajen annabi don ya musulunta. Da kakansa ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya laƙana masa kalmar shahada. Sai ya tambaye shi, ya sunanka? Sai ya ce sunana Huzun.
Sai Annabi ya ce a'a, daga yau sunan ka Sahal, sauƙin kai. Sai ce a'a, la ughayyiru isman sammani bihi abi, ni ba zan canza sunan da babana ya samu ba. Sai Annabi.